بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa watan Ramadan. Insha Allah, kamar yadda muka faɗa muku jiya, mun ka ce yau insha Allah da yadda Allah za mu taho mu ɗaura akan karatun namu wanda muka yi amma na azumi. Karatun da za mu yi akan azumi za mu yi shi da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah za mu fara ta kan farilcin azumin watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya farillta azumi a gare ku. Allah ya aza muku azumi farilla kamar yadda ya aza su ga waɗansu al'umma waɗanda suka wuce. In kuka yi azumin nan, insha Allahu za ku tsira da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce waɗannan azumi da anka ce muku, waɗansu kwanaki ne guda 30 ba ɗai ko kuma 30, kwana 30 ba ɗai ko kuma kwana 30. Man kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda yake cikin ku cikin rashin lahiya ko kuma yana cikin tafiya, to fa'iddatu min ayyamin ukhra, an ba shi dama ya aje azumi sai lokacin da ya samu dama. Mara lahiya, lokacin da Allah ya kawo masa sauƙi sai ya ɗauka. Amma na aka ce mara lafiya, ana nufi wanda likitoci sun ka nuna rashin lahiyar nasa bai iya ya ɗauki azumi. In ya ɗauki azumi nasa rashin lahiya yana daɗe bai warke ba, ko kuma yana ƙara rashin lahiyar nan. Ko kuma kai ɗin dai ka san lalle jikinka, in dai ka ɗauki azumi yana iya wahalar da kai, yana iya haddasa maka wani ciwo daban ya ƙara maka da naka wanda kake ji shi, ko kuma kana daɗe baka warke ba, saboda lokacin shan magungunanka za su rage. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama ka ajiye har lokacin da ka samu lahiyanka sai ka ɗauka. In wata azumi ya wuce sai ka yi ranko, ka biya wanda anka abin nan. Sannan wanda yake cikin tafiya, Allah ya ba shi dama in tafiya ce wadda aka iya yin ƙasuru ciki, ka aje har lokacin da ka iso garin da kake so ka zuwa ɗin nan. Amma Allah ya ce: wa an tasumu khairul lakum, in kuka yi azumi ya hi muku ku aje, inda kuka san azumin nan bai wahalce ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, faman inna Allah tabaraka wa ta'ala farada siyama Ramadan alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa watan azumi farilla a gare ku. Ku yi azumin watan nan, watan azumi ya sa su farilla a gare ku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa: wa sannantu lakum qiyamahu, ni kuma tsayuwar daren watan Ramadana na sa si sunna a gare ku. Faman sama, duk wanda yi azuminsa, wa aqama, ya yi tsayuwar darensa, imanan, don imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, da neman ladan, kharaja min dhunubihi ka yawmin waladatu ummuhu, zai fita cikin zunubansa kamar ran da uwansa ta haife shi. Kamar Allah zai gafarta masa duk zunubansa, ya koma kamar yadda ya hito yana yaro jariri, babu wani laifi tare da shi.
Aba Hurairah yana ruwaito hadisi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yada qawla dhuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu." Duk wanda ya bai aje ƙarya ba da aiki da ƙarya, yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Allah bai da buƙata ya bar shansa ko kuma ci abincinsa. Bi ma'ana Allah bai buƙata azuminsa, ko ya yi azumi Allah bai so. Duk wanda cikin watan azumi baka abin nan tuba ga Allah, ka bar ƙarya da aiki da ƙarya, to Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwansa da azuminka, bai karɓin azumin nan naka. Sannan Aba Huraira ya ruwaito hadisi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake: "Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'." Akwai waɗansu mutane da yawa waɗanda ba su da komai cikin azuminsu sai dai yunwa. Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓa musu azuminsu. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Akwai yawancin mutane waɗanda ba su da komai cikin tsayuwar darensu, azkaru inda suka yi cikin dare da nafilfili da suka yi, sai dai su kwana ba su yi abin nan ba, ba su yi bacci ba. Allah bai karɓa musu, ma'ana su yi a banza kenan, saboda duk abin da aka hane su ba su hannu ba. Shi yasa Allah kuma ba ruwansa da aikin da suke yi. Sannan Aba Hurairah ya karɓo hadisi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala: "Idza asbaha ahadukum yawman sa'iman fala yarfuth wala yajhal, fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'imun, inni sa'im." Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa in ɗayanku ya ɗauki azumi, kar ya yi fasikanci, kar ya yi kalima ta alfasha, kuma kar ya yi jahilci, yake zage-zage ko kuma annamimanci da sauransu. In wani mutum ya nemi ya zage ka ko ya yi faɗa da kai, ka ce masa: "Ni ina da azumi, ina da azumi." Kenan ni na ɗaure bakina da idanuwana da kuma kunnuwana da kuma cina da shana da kuma farjina. Ni yanzu ina cikin alkawalin da na ɗauko ma Allah cikin wannan wata ban yi alfasha. Nan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.